Rai na cikin wannan majamu'a ta mai albarka. Barkanmu da dare, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya yi sallah lafiya. So Allah maimaita mana, Allah ya sa muna cikin masu rai, amin summa amin. Wannan sirri ne na kuma dawo muku da shi kamar sirri na baya insha Allah. Wasu sun same shi, wasu ba su same shi ba, wasu Allah ba su ikon gwada, wasu Allah bai ba su iko ba. To Allah ya datar da mu gabaki ɗaya, alfarma annabi rahama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri da kuke gani sirri ne garanti, sirri ne mai kyau. Allura za ka nema guda biyu. Idan ka nema allura guda biyu, to insha Allah wannan fa duk akan abin da kai zai yi, insha Allah duk akan abin da kai zai yi. Ɓangaren Baba Ijebu, ɓangaren Loto, ɓangaren Bet Neja, ɓangaren kalanda da dai sauran dai caca dai insha Allah. Duk yana yiwuwa a kai. Idan kana buƙata yadda za ka yi aikin shi ne kamar haka. Za ka zo, idan ka zo za ka ja wannan sakandami wanda za ku ji ana cewa kafaka rabbuka kum ya kafi ka wake fatan har dai zuwa ƙarshen aya. Shi za ka ja. Eh, kafaka rabbuka kum ya kafi ka wake fatan. To insha Allah har dai zuwa ƙarshen aya za ka ja shi. Idan ka ja shi ƙafa bakwai ya wadatar, ƙafa bakwai ko 14, wuturi dai ake yi. Ai kun san wuturi ko? Ko kai uku, ko kai biyar, ko kai 11, ko kai tara. A ok, ko kai tara, ko kai bakwai. Eh, insha Allah. Duk dai haka haka ake jin shi. Wuturi ake, ko 11, ko bakwai, ko biyar, ko uku. Insha Allah ko biyar, duk dai haka ake ja. Ai kun san wuturi. To idan kai haka sai ka zo a buga maka, je ka samu masu kala, masu ilimin ramli ko hisabi su fidda ma adadin sunanka. Idan kuma ka san adadin sunanka to fa lillahi alhamdu, ko kai wane ko ɗan gidan wane, in dai ka san adadin sunanka to sai kai wannan wuridin wannan hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Shi adadin sunanka za ka yi, shi kawai adadin sunanka za ka yi. Idan ka ja shi adadin sunanka, to wannan allurar kun fuskanta, shi wancan kamar za ka ja shi ne normal ka yi shi kamar wuridi haka kawai. In ka yi muftahul amal ɗinka kawai sai ka yi shi. Dama shi da daddare ake aikin, da daddare ake aikin. Kawai idan ka zo yin wannan na adadin sunanka hasbunallahu ɗin nan, kun fuskanta, to shi sai ka tofa wa wannan ɗaya allurar ƙaramar, sai ka zo ka tofa babbar. Duk in kai ɗaya sai ka tofa ƙarama, in kai ɗaya sai ka tofa babba, in kai ɗaya sai ka tofa ƙarama, in kai ɗaya sai ka tofa babba. Haka za ka yi haka gama bige wannan sunan naka. Idan ka gama wuridin nan to alhamdulillah sai ka samu fulo wanda za ka kwana kan shi, matashi kenan. Sai ka ɗauki allurar ɗaya ka sa ta gabas, ɗaya ka sa ta yamma, ko kuma ɗaya ka sa ta kudu, ɗaya ka sa ta arewa. To insha Allahu idan ka yi haka abin da ka ayyana a ranka, ya danganta a ce ko irin kamar wasanni ne haka na bet ko dai wani abu makamancin haka, to shi dama za ka rubuta shi ne a paper ko a abu, sai ka sa shi ƙasan fulan kawai sai ka yi kwanciyar ka. To a cikin mafarki duk sai an bayyana maka wasan da zai tashi gobe wanda zai yi winning haka, kun fuskanta. Idan kuma aka ce ɓangaren kamar kalanda ne, to a cikin mafarki ita dama za ka, ita kwana ake da ita, dan ba zan ɓoye muku ba. In ka ga dama ka iya caccankan abubuwan ka rubuta su sai ka sa ta ga fulan naka sai ka kwanciyar ka. To ita kuma za a bayyana maka abin da ranar da za a, kawai abin da ke ciki wanda za a tado, wanda za a yanke shi za ka gani a ciki. Eh, insha Allah wannan sirri ne mai ƙarfi, sirri ne mujarrabi, sirri ne kuma mai sauƙi. Eh, insha Allah kuma nan gaba ma za a ci gaba da ba da sirrika mujarrabai masu sauƙi. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu cika da imani, amin summa amin. Lambar wayata shine 081 661 646 78 shine lambar wayana na Sarki Mai Siddabaru. 0816616 46 78. Wannan shine lambar wayana. Insha Allah wannan sirri ne gashi nan an baku shi, sai ku yi ƙoƙari ku turawa da ƴan uwa su ma su amfana. In dai ka ji kai ma ka tura da ɗan uwanka ya amfana. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.